Sannan idan Allah ya maka wata falala, in ka nuna wa Allah godiya, to lalle Allah ta'ala zai ƙara maka. Wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Allah ya ce in na muku ni'ima kuka gode, to lalle zan ƙara muku wannan ni'ima. Sannan a raya sunna daga cikin sunnoni na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan yakan jawo mutum ya samu tarayya zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Man ahya sunnati fa ka'annama ahyani, wa man ahyani kana ma'i yawmal qiyama." Wanda ya raya sunna ta daga cikin sunnoni, to lallai a yinin kiyama muna tare da shi, yana da lada kamar ya raya ba annabi. Sannan idan muka dubi wannan, kaga wata hanya ce kaɗai wadda a samunta in ba an biyo ta irin wannan hanyar ba zai wuya a samu. A rayuwa babu kamar a ce ka yi tarayya da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kamar yadda sahabbai suka girmama wannan su gansu tare da Annabi a duk inda yake. Sahabbai sun tafi akan ko aljanna ce in babu Annabi a ciki ba sa sha'awar zama a cikin wannan aljannar, ko aljanna sun fi so su ji su ga su ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. To raya sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan jawo irin wannan falala. Sannan yan uwa, in aka ce walima ko bayanai da za a gabatar a gurin walimar, mafi yawa sai ga akan dubi abin da ya haɗa walimar. Idan walima ce ta sauka ta Alkur'ani mai girma, bayanai sukan fi tafiya akan abin da ya shafi falala ta Alkur'ani. Sannan in aure ne haka, to wannan sai zama na aure. To kamar yadda muka sani, aure sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma in muka duba annaba da aka aiko, kowane annabi in aka aiko shi, in ya zo irin yanayi yadda yake Allah ke tsara mar, zai iya shirya wani annabi a gurin wani annabi wani abu ya zama halas, a gurin wani annabin kuma sai ga Allah ya haramta mar wani abu. Wani abun zai iya zama sunna a gurin wani annabin, kuma wani annabin sai ya zame mar farilla ko wajibi. Akwai abin da ma zai zama halas a gurin wani annabin, a gurin wani annabin sai ga wani annabin kuma sai ga Allah ya haramta mishi. To amma banda aure, aure manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce abu huɗu na daga cikin sunnar mu annabawan Allah gaba ɗaya. To a ciki sai yasa da aure, ya ce aure na daga cikin sunna ta annabawan Allah 124,000. Idan ka girmama aure, ka girmama sunnar annabawan Allah gabaki ɗaya. Allah ya kiyaye, idan mutum ya tozarta aure, ya tozarta sunnar annabawan Allah 124,000. Kaga wannan kaɗai zai iya nuna maka girma da falala da matsayi na aure. Sannan haka Annabi sallallahu alaihi wasallama kan shi yakan yi tunƙaho da aure. Tunda a yanzu zaman na nama nan kowane ɗaya zai bugi ƙirji ya ce shi ta hanyar aure fito, zai ce shi ɗan aure ne. Ba wanda zai bugi ƙirji ya ce ai shi ya fito ne ta hanyar banza, a'a, sai dai ya ce ya fito ta hanyar aure. To haka hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam kan shi ke cewa: "Kharajtu min nikahin wa lam akhruj min sifahin." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Kharajtu min nikahin wa lam akhruj min sifahin min ladun Adama ila an waladani abi wa ummi, la yusibni min sifahil jahiliyyati shay'un." Na fito ta hanyar aure, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ban fito ta hanyar banza ba. Tun daga Annabi Adam har zuwa iyaye na biyu suka haife ni, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani abu bai ratso hanya da na biyo, ma'ana wani abu na banza bai biyo hanya da na biyo ba. To kaga wannan kaɗai zai iya nuna girma da daraja na aure. Sannan ƙa'ida ta aure, duk abin da ka sani a musulunci dole sai an bi yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna za a yi wannan auren. Allah ta'ala ya nuna, ya ba da dama a aure. Allah ya ce: "Fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i."
Za ku iya auren abin da ya muku daɗi daga mata. Kaga wannan umarni ne aka bar cewa Allah ya ce aura, ka dubo da taimaka daɗi daga mace ka aura. Sannan wanda zai aura ko wanda zai aurar, kai mai ya, kai ma an baka dama. Wa ankihul layami minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara ayyughnihim Allahu min fadli wallahu wasi'un alim. Kai mai an baka dama ka aurar, kai da zaka aura an baka dama ka aura. Amma kuma sai Allah ta'ala ya ce fankihu hunna bi izni ahlihinna. In zaka aura kuma dole sai da izinin wakilan ita wannan yadda zaka aura. Ba haka kawai za ka kamo mace ka ce shikenan ka aura ba. Idan muka dubi wannan ayoyi fuskoki guda uku, wato akwai abun lura a ciki sosai. Allah ya bada dama ya ce aura, kai mai aka aurar, sannan kai wanda zaka aura kuma ba haka kawai zaka aura ba sai da izinin iyaye. Sannan haka kuma in ka je auren sai Allah ta'ala ya ce wa atun nisa'a sadaqatihinna nihla. Ba haka zaka aure ba kuma dole sai ka sa wani abu a tsakani wanda zai halitta maka ita. Shine ƙarfin izinin, dole sai ka ba da sadaki kafin ka aure mace. Wannan kenan. Sannan fuska ta biyu in muka duba kuma a wace irin mace ya kamata ka aura, nan ma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya fito matan da za a aura gaba ɗaya, manzo Allah sai ya nuna su, ya ce duk wanda kaga ya aura to a cikin ɗayan huɗu ne ya aura. Manzo Allah ya ce to kawul mar'atu li arba'in, ana auren mace ne dan ɗayan abu huɗu, limaliha wa li jamaliha wa li nasabiha wa li diniha. Imma dai ka aure ta ne don kuɗinta ko don kyanta ko don nasabarta, tana da nasaba mai kyau, yar nasaba ce, sannan ko kuma don addininta. To amma a cikin hudun nan duka kowace ka je ka auro yayi. In ka aure mai kuɗi daidai ne, in ka aure yar dangi daidai ne, in ka aure a kyakkyawa daidai ne, in ka aure mai addini daidai ne. Amma sai manzo Allah ya ce fa alaika bi zati din, dan zaka aura, in dai zaka bi shawara ta in ji Annabi ya ce to ka auro ma abuciyar addini. Har ma manzo Allah ya ce tari bari ya daka, in baka yi hakan ba hannunka zai talauci. To kaga a cikin hudun nan duka halas ce kowace ka aura, ba haramci. Amma sai manzo Allah ya jefa kara, sai ya ce wanda ya auro mace dan kyanta kadai to ba yadda za a yi juya ta, ita za ta juya shi. Haka wanda ya auro mace dan kuɗinta, shi da talauci sun yi kawa. Haka in ka auro mace dan danginta, nan ma ta san cewa in ta je can ba a karɓe ta ba, in ta je can za a karɓe ta, ba za ka iya juya ta ba. Sai manzo Allah ya ce to alaika bi sati ka auro mai addini. In ka auro mai addini, addinin za ta yi maka. To wannan kaga ita wanda za a aura sai aka ce auro mai addini. Haka shi wanda za a aura, kai wanda za a ba yar, kai ba addini bai barka haka ba, dole sai da aka yi magana a kanka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa idza atakum man tardawna dinahu wa irdahu fa zawwiju wa illa takun fitnatu fil ardi wa fasadun kabir. Manzo Allah ya ce idan mutum ya zo muku kun yarda da addinin shi, kun yarda da mutuncinsa, to ku aurar masa. Kenan kaga cikin wannan hadisi abin lura shine wanda za a aura akwai buƙatar a san cewa mai addini ne, akwai buƙatar a samu mai mutunci ne. Sannan akwai wanda ya zo samu Sayyidina Ali cewa zan aura wa ƴata, sai yake cewa zawijaha min taqiyyin in ahabbaha akramaha wa in abghadaha falam yuslimha. Ka aura wa mai addini, in yana son ta darajanta ta, in baya son ta ka bashi kuma ba zai zalunce ta ba. Kenan kaga in ka ɗauko wancan hadisin da yake nuna iza ta kuma tardona dinahu wa irdahu, ga addini ga mutunci sannan kuma ga tsoron Allah. Wannan ake buƙata a gun wanda za a ba wa mace. In mutum ya zo neman aure a tabbatar yana da wannan abu uku: yana da addini, yana da tsoron Allah, sannan kuma mutum ne mai mutunci. Ita kuma can abin da Annabi ya bayyana a gurinta, fa alaika bi zati din, a tabbatar wanda za a aura mai addini aka aura. To wannan duka in muka duba tsari ne wanda addini ya ɗaura mu akai, tsari ne wanda manzo Allah ya haska mana cewa ga yadda za a bi. To matuƙar an bi abin da Annabi ya aji, matuƙar an bi yadda manzon Allah ya tsara, to ba yadda za a yi rayuwa ta zama ba mai daɗi ba. Dole a samu aure yayi albarka, dole a samu aure yayi yadda ake so, dole a samu zuri'a kuma ɗaya ba. To amma da an kauce wannan kuma saɓanin haka ne. Shi yasa yanzu a yau mafi yawa abin da yasa kake ganin ana samun matsala ta yawan yara ba a aurar da su ba, to kauce wa tsarin ne duka.
Domin kawai shi manzo Allah ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa irdahu fa zawwiju. Abin da ake buƙata kenan kawai, addinin sa, quality na addinin sa da kuma mutuncin sa da yadda yake ya tsoron Allah shi. Haka ita ma a same ta mai addini ce. Da an samu wannan an gama. Amma mu yau ka duba da muke yi shine wasu wahalhalu da al'adu da muka daura wa kanmu. Shine in za mu duba sai mun tabbatar waye wanda za mu ba yarmu. Yana da gida, yana da aiki a local government, yana da katin shago a kasuwa, yana da kuɗi, yana da wasu abubuwa, wannan muke hange. Saɓanin yadda manzo Allah shi abin da ke tambaya kawai irdu a addini, mutunci addini. Sannan haka inda babu zai sa a hana mutum ya da manzo Allah ba zai ɗau mace ya ba ɗaya daga cikin sahabban shi ba. Lokacin da wata mace mutunci manzon Allah, inni wahabtuka nafsi, na baka kaina. Manzo Allah ya kalle ta sama da ƙasa bai ce komai ba. Ta samu guri ta tsaya, sai wani sahabi ya ce in lam takun laka bi haja fa zawwijniha, in baka da buƙata akan ta ni ka aura mun ya Rasulullah. Sai manzo Allah abin da ya tambaya ce alaka sadaku, kana da sadaki? Sai ce ga mayafi na. Manzo Allah ya ce in baka karɓi mayafinka ba za ka zauna ba mayafi, in mun dawo maka da shi bai zama sadaki ba. Iltamis shay'an, ka je gida ka nemo wani abu ka kawo a muku sadaki. Ya je ya dawo ba shi da komai, mayafinsa ɗaya a rayuwar shi. Da ya dawo ya zauna, manzo Allah ya ce dai sadaki, ya ce babu. Sai manzo Allah ya ce to iltamis walau khatama min hadidi, ka je ka nemo koda zoben bakin ƙarfe a muku sadaki da shi. Ya je gidansa ya kara ɗaya ya dawo, zoben bakin ƙarfe ba shi da shi saboda talauci. Ya zo ya zauna can, sai manzo Allah ya ce masa amma aka shi min alquran, ka haddace wasu surori alqur'ani? Sai ce na haddace suratu kaza da suratu kaza da suratul baqara. Sai ce hada suratul baqara? Ya ce to an ka tuka bi ma ma'aka min alquran, na aura maka ita, sadakin shine hadda da kai ta ayoyi ko surorin alqur'ani ka koya mata, ran da ta gama haddacewa shikenan ta zama matarka. Amma daga yanzu dai na aura maka ita, matarka ce, ɗauke ta ku tafi gida. To kaga a nan me manzon Allah ya nema? Sadaki kadai ya tambaya, bai tambayi kana da akwati guda uku da za a cika ko kayan sa rana ko kayan lefe ko wasu abubuwa, duk manzon Allah bai tambayi wannan ba. Kawai abin da ya tambaya alaka sadaku. To yanzu misali inda iyaye muna yin haka, kana da 'ya'ya biyu uku a cikin gida, kana so ka aurar da su, ka ɗaura kanka al'adar da musulunci, addini, annabi, Allah bai su ɗaura maka ba, sai ka riƙe kawai kana nan kana ta wahala kullum, yaya zan aurar da su? Kawai in mutum yana zuwa neman auren yarka, kiraye shi ka tabbatar da addinin shi da mutuncinsa da tsoron Allah shi, turo manyan ka kawai a kawo sadaki, alaka sadaqun, an gama, an karɓi sadaki yadda musulunci ya je, shikenan a daura musu aure su tafi. Inda ana irin wannan a nan ma yanzu haka za a ba da 'ya'ya da yawa, inda wannan ka'idar ake bi a nan zaman nan namu kawai za mu daura aure da yawa. To inda ana bin wannan sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za ki samu matsala a rayuwa ba. Kaucewa sunna shi ke sa a sha wahala. Wal yahzar allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatu law yusibahum azabun alim. Kaucewa sunna shi zai sa a fada fitina, a fada cikin azaba da ba a san kanta ba. Muna fata na alkhairi ga dukkan mu. Saboda haka ya kamata yan uwa ya zama muna bin addini sau da kafa, muna bin koyarwa ta manzon Allah sau da kafa. Mai da maulan mu shekul islam wa sa'adatul anam kullum abin da yake nunawa bibiyar sunna, idza sara khairun nasu simtu wara'ahu fa in halla yawman fal masiru ba'id. Wannan shine a taƙaice ne na lokaci. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu ladan mu duka, na kuskure tuntuban harshe gazawar mu ne, Allah ka yafe mana. Ga ɗan uwa a zaune za mu miƙa mai shi ma ya albarkace mu cikin wannan zama insha Allah. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.